Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu ta Tazkiya TV YouTube channel mai albarka. Wannan tasha tamu ta yau za ta kawo muku wani abin mamaki, abin al'ajabi, abin kuma ban haushi da ya faru ga mahajjatan jihar Kano, inda jirgi ya riga ya tashi ya tafi aka bar mahajjata kusan mutum 1000 ba a tafi da su ba. Kuma wannan jirgi shine ɗibar ƙarshe, daga shi an rufe tashin mahajjata, ba za su ƙara tashi ba. A yanda mahajjata wasu suna kuka, wasu suna baƙin ciki, jirgi ya riga ya tafi da su. Mutane sun gama biyan kuɗaɗensu na aikin hajji, an ba su har uniform, an ba su jakukkuna, sun bar iyalansu, sun yi sallama da iyalansu gaba ɗaya, sun zo suna Hajj Camp suna jiran tsammanin warabbuka na jirgi ya zo ya kwashe su. Haka aka tafi aka ƙi ɗiban su. Abin haushi, abin al'ajabi. Wani kuɗinsa yana hannu sama, yana hannun gwamnati sama da shekara 3, wani shekara 2, sun biya kuɗaɗensu complete, an ƙi. A ƙarshe jirgi ya tafi, an ƙi a kai su aikin hajji. Wannan abu dai me ya kama? Kada dai in cika ku da surutu, bara in bar ku da mahajjatan ku ji daga bakin su. Bara mu je nan ma Hajj Camp ku ga yacce abubuwan ya faru, abin al'ajabi, abin a tausaya.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani daga sansanin alhazai kenan na jihar Kano, da maniyatan ƙorafi kan yadda aka
Abinda suka yi mana, Ubangiji Allah ya masu.
A wannan sansanin alhazai kenan na jihar Kano. Alhaji, me ya faru ne?
Wallahi matsala ce take faruwa.
Eh, ta me?
Raina, eh? Haji kyau.
Eh?
Akan matsalar tafiya haji.
Kai ma an tafi an baka?
Ni ma an tafi an bani wallahi.
To yanzu ya zaka, gida zaka koma ko kuwa?
Gida zan koma, amma abin da suka yi mana ina addu'a su ma Allah ya masu.
Tun wace shekara ka biya kuɗinka?
Shekara 3.
Shekara 3.
Gaskiya ne.
Ba samu ka tafi ba.
Wallahi ban samu na tafi ba.
To yadda dai wani take kasancewa kenan a wannan fili, masu sauraro, alhazai ne ga suna ratata a zube a wannan wuri, kuma kowannensu suna ta faɗan abubuwa marasa daɗi, kuma zukatansu ka kalle su babu daɗi, fusakunsu babu jin daɗi, ga sun riga sun yi yadda suka ta bayani.
Ganduje shi ya sai da kujerun mu wallahi, ba wani wanda ya sai da Ganduje ne ya sai da kujerun Ganduje ne ya sai da kujerun mu.
Shi ne Ganduje ne. Ganduje ne. Su suka sai da Ƙara kuɗi suke yi. Ƙara kuɗi suke su karɓa kujerun. Sai su sai da masu. Dama ai sun faɗi
Kan waɗannan al'amura da ke
Ganduje shi ya sai da kujerun mu da shi da makarbansa. Yawwa, duk wanda ke gidan gwamnati yana da sa hannu a sai da kujerun mu. Qur'ani. Duk wanda ke gidan gwamnati yana da sa hannu a sai da kujerun mu. Mu nawa ne? Ai tun a lokacin da muka zo nan kwanan mu 2, tun a lokacin alhazai za Kano sun haura 1000 wanda suke Saudiya, amma yanzu lissafi ake mun kai 900 da wani abu.
Wasu kuma kwanan
Kuma a daga lokacin da muka zo jirgi nawa ya tashi? Jirgi nawa ne ya tashi?
Kwanan ka nawa nan?
Ni amma na dubu nawa aka ba mu? 2000 aka ba mu da 29.
Ba a cewa komai.
Kuma Allah ya wulaƙanta barka na Qur'ani.
Ga shi dai mahajjata suna ta ɗaukar jakunkunan su inda za su koma gidajensu, suke cewa sun haƙura da aikin hajjin a wannan shekara gaba ɗaya, tare da yin tofin alƙalmi ga wannan abu da suka faɗa, wanda galibinsu na cewa shekarunsu 2, wato 2 zuwa 3 suka bayar da wannan. Dukkaninsu dai alhazan ga sunan fusakunsu babu daɗi, rai kuma a ɓace suke ta waɗannan ɓacin rai. Inda ka duba su ne a zube kuma rai a ɓace na ainihin wato wannan tafiya da aka yi aka bar su a wannan sansanin alhazai na jihar Kano.
A wannan shekara haka Allah ya
Ke, ki daina kuka, haba da Allah. Haba. Dan Allah ki daina kuka. A da mu tafi mu mutu gaba ɗaya a jirgin kuma ba.
Dubu nawa ne?
Eh? Yanzu sun haɗa mana mu nuba mun mutu gaba ɗaya ma jirgin mai gari ke yarinya ce, ki daina kuka, ya haƙuri. Mun san da ciwo, ya haƙuri. Akwai ciwo, amma wallahi yanzu da mu tafi a halaka mu dukan mu ba. Ko ba za a iya ba? Shirme? Ya, nawa aka kai a jirgi? Da su kai mu ba. Za su iya. Duk mutumin da ya ma wannan zai iya halaka ka. Allah ne ya kuɓutar da mu. Allah ne ya kuɓutar da mu. Ai Allah ne ya kuɓutar da mu. Ba kashe mu a jirgi. Gwara haka. Gwara haka. Allah ƙara Allah ƙara. Mun je gudu wanda bai je ba. Amma ba za mu sake komawa ba har abada. Mun gode Annabi Muhammad.
Barka su da masu rama alhazan da ga sunan ɗungu, inda bayan da labari ya zo ce musu tuni jirgi na ƙarshe ya riga ya tafi, su kuma an ba su nan zube a sansanin alhazai na jihar Kano, suke ta ainihin wato ƙorafi da ɓacin rai na ainihin wato abin da ya faru da su ɗin. Abin da yi
To, muna fatan Allah ya mana maganin wa'annan matsaloli da suke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya da ma cikin jihar Kano gaba ɗaya, saboda abubuwan dai sai dai a hankali, Allah ya kiyaye. Ba za mu bar ku a nan, za mu bar ku haka. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa a wannan channel tamu mai suna Tazkiya TV, da ta yadda da zara an samu sababbin videos za a sanar da ku. Sannan ku danna like dan abin ya je ga al'umma, dan al'umma su gani su yi addu'a. Allah ya gyara mana ƙasar mu Najeriya gaba ɗaya, mu ma al'ummar Allah ya shirye mu ya gyara mu gaba ɗaya. Na ban mun bar ku a nan, sai an jima. Allah ya sa mu yi sallah lafiya.